Saboda haka wajibi ne duk abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kada ka yi ɗarɗar a kansa, ka gaskata shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai gaskiya ne, as-sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne, abin gaskatawa ne. Saboda haka duk abin da ya labarta ka tsaya ka fahimce shi a nutse, kakkace ai ni bai shiga kwakwalwata ba, wanda ya saba wa hankalina. Hankalinka mai ana magana hankalin manzon Allah. Duk abin da ya riga ya shiga hankalin manzon Allah, ai ya shiga hankalinka, kai shiga hankalinka, kai ka jiyo. Annabi ya riga ya faɗa, kuma mun tabbata ya faɗa. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Allah da manzansa sun yi gaskiya. Saboda haka abin da yake kan mutane shine al-imanul mujmal, wannan shine yake wajibi akan kowa. Amma al-imanul mufassal kullum bihasabihi. Al-imanul mujmal, ka yarda da cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne abun bauta, ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ka yarda da cewa da'a wajibi ne, ka yarda da cewa duk abin da ya ba da labari akan sa gaskiya ne, ka yarda da wannan duka, amma kaga a dunkule. Amma fashin bakin abubuwan da ka yarda da su ɗin nan na dunkule ba kowa ya san su ba. Yanzu misali, an ce kai imani da Allah, ba kowa ne zai iya faɗar duka sifofin Allah ba da ya sifanta kansa da su, ko ya faɗi wani abu na ilimin da ya shafi sifofin Allah yadda ya kamata, ba kowa ya sani ba. Amma dai a dunkule dole ka yarda Allah subhanahu wataala shine Ubangiji mahalicci, kuma shine wanda yake ya cancanci abota masa shi kadai, kuma ka yarda yana da sunaye da sifofi mafiya kyau, mafiya ɗaukaka. Wannan a dunkule kowa da kowa wajibinsa ne. Dole sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Amma ba dole ne ka san komai da ya dangance shi ba. Amma an ɗora maka wajibi ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko daga cikin Qurayshawa, ya tashi a Makka, ya hijira zuwa Madina, ya yi shekaru 23, abin nan, ya yi shekara 13 a Makka, ya 10 a Madina, 23 gaba ɗaya, aka saukar masa da Alƙur'ani. Ka yarda cewa eh, manzon Allah ne, kuma ka yarda a dunkule cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk maganar da ya fito daga bakinsa gaskiya ce. Ka gane baka gane ba, ka santa baka santa ba, ka yarda a dunkule. Wannan shine al-imanul mujmal. Al-mufassal kuma kullum bihasabi, kowa gwargwadon ikonsa, kuma gwargwadon abin da yake ya rataye da shi, kamar yadda Ibn Taymiyyah zai yi bayani a nan. Yace fa innan nasa wa in kana yajibu alaihim al-iqrar al-mujmal bi kulli ma jaa bihi ar-rasul, fa aktharuhum la ya'rifuna tafsila kulli ma akhbara bihi. Mutane duk da cewa an wajabta musu su yi ikirari, su tabbatar a dunkule, su tabbatar da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amma da yawa daga cikin mutane ba su san abin da ya zo da shi ba daki daki, dalla dalla. Wanda zai iya gaya maka abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma duka, zai dai gaya maka abin da idan sai ya dan riƙe. Da yawa mutane ba san su ba. La ya'rifuna tafsila ma akhbara bihi wa ma lam ya'lamuhu kayfa yu'maruna bil iqrar bihi mufassalan. Abinda baka sani ba a ce to ka tabbatar da shi, a ce ka tabbatar da wata juz'iyya wacce baka santa ba, ai sai an sanar da kai ka santa, sannan kuma a ce to ka yadda. Wanda ya sani ya yarda da ita, kai kafin ka sani shi yayi gaba, ya wuce ka. Shi yasa yana daga cikin hanyoyin ƙarin ƙaruwar imani shine ilimi. Za ga cikin hanyoyin ƙaruwar imani shine samun ilimi. Ilimi kana samun sa, kana samun abin da zaka ƙara haɓaka imaninka da shi ta fuskar gaskatawa da kuma aiki. Saboda haka ya ce wa ma lam yu'mar bihi al-'abdu min al-a'mali la yajibu alayhi ma'rifatuhu wa ma'rifatu al-amri bihi. Abinda duk ba umarce ka da shi ba, duk wani aikin da ba umarce ka da shi ba, don haka ba zai zama wajibi akan ka san aikin ba ko ka san umarnin da aka yi maka. Yanzu mutumin da ba shi da kotaro, ba umarce shi da zakka ba, ba za a zo a zaunar da shi a ce wajibi sai an koya masa yadda ake fitar da zakka ba. Ko mutum ne bai da kuɗin da zai iya zuwa hajji, kuma Tirke shi a ce sai ya koyi aikin hajji saboda Allah. Saboda haka ba a umarce shi, tunda shi ba umarce shi da wannan ba, an umarci mutumin da zai ke da iko ne. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Saboda haka amma an umarce shi ya yarda da cewa hajji wajibi ce. An umarce shi ya yarda hajji wajibi ce. Shi yasa a ƙarshen aya ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ashe in ya ƙi yarda da wajibcinta, ko da bai da kuɗin zuwa, sai ya ƙi yarda da wajibcinta, ya kafarta. Amma ya zai yi aikin hajji wannan kuma sai idan abin ya kama shi. Ran da aka biya masa kuɗin abin nan, aka ba shi kujera, aka biya masa, shikenan a lokacin sai ta neman littattafai. Malam, ba ku yi wani jawabi ba akan ba wanda zaka je na tambayar ka jawabin da kai akan aikin hajji sai hajjin ta zo. A turo mana da Allah, a turo mana. Saboda kafin wannan lokacin abin ba ya zama wajibi a kansa ba. Amma lokacin da ya zama wajibi a kansa, lokacin wajibi ya sani. Faman umira bi hajjin wajaba alaihi ma'rifatu ma umira bihi min a'malil hajj. Duk wanda aka umarce shi da hajji, to wajibi ne akan sa ya san ayyukan hajji. Wal imanu biha, yayi imani kuma da hajji da wannan ayyukan. Fa yajibu alaihi min al imani wal amali ma la yajibu ala ghairihi. Sai zanto akwai wajibin da yake akan sa na imani wanda bai zanto wajibi akan wani ba. Wa kadhalika man umira biz zakati, haka nan wanda aka umarce shi da zakka, yajibu alaihi ma'rifatu ma amara Allah bihi min az-zakah wa min al-iman bidhalika. Wajibi ne ya san abin da aka umarce shi da shi na zakka, yayi imani da wannan. Wal amali bihi, kuma ya aiki da shi, ma la yajibu ala ghairihi, abin da ba zai zama wajibi akan wani ba wanda bai tara kuɗin da zai musu zakka ba. Fa yajibu alaihi min al-ilmi wal imani wal amali ma la yajibu ala ghairihi. Saboda haka ilimin da yake wajibi a kansa, da imanin da yake wajibi a kansa, da aikin da yake wajibi a kansa, ba lalle ya zama wajibi akan wani ba. Zai zama wajibi a kansa saboda shi umarnin ya shafe shi. Idza ja'ala al-ilma wal 'amala laysa min al-iman, koda kuwa zai cikin waɗanda za su ce ilimi da aiki ba sa cikin imani, to amma dai ya san wajibi ne ya san ilimin, wajibi ne ya nemi ilimin, wajibi ne ya yi imani da ilimin. Wa in ja'ala jami'a zalika dakhilan fi musamma al-iman kana amla. To in ya sanya su dukansu da aiki da ilimin da komai suna cikin imani, kaga wannan yafi isa matuƙa. Fa bi kulli hal, a takeice, qad wajaba alaihi min al-iman ma la yajibu ala ghairihi. Abin da ya wajaba a kansa na imani ba lalle ya wajaba akan waninsa ba, wanda shi ba irinsa ba ne. Akwai irin wannan maganar Ibn Taymiyyah yayi ta a cikin littafinsa Al-Iman, shafi na 156. Yayi ta a gurare daban-daban, amma dai na ɗauko ɗaya daga cikin wuraren da ya magana ne. Malam yana magana akan su waɗannan da suke daidaita kowa a imani, cewa duk kowa imaninsa daidai da na kowa. Yace wa haula'i ghalitu min wujuh, waɗanda sun yi kuskure ta fuskoki da yawa. Ahaduha, ɗaya daga cikin fuskokin kuskuren su, dhannuhum anna al-iman alladhi faradahu Allahu 'ala al-ibad mutamathilun fi haqqi al-ibad. Tsammanin da suka yi cewa imanin da Allah ya ɗora wa bayi duk abu ɗaya ne, daidai wa daida ake. Wa anna al-iman alladhi yajibu ala shakhsin yajibu misluhu ala kulli shakhs. Kuma imanin da ya wajaba akan wani ya wajaba akan kowa ma, duk mutane sun daidaita anan. Cewa laysa al-amru kadhalika, amma abin ba haka yake ba. Fa inna atba' al-anbiya al-mutaqaddimin awjaba Allahu alaihim min al-iman ma lam yujibhu ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine kawo wasu misalai, ce al'ummomin da suka gabata, ce mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Hud, Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, zuwa mutanen Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, waɗanda suka yi zamani da waɗannan annabawa. Allah ya wajabta musu su a wancan lokacin wasu abubuwa, mu ya wajabta mana? Su a lokacin in ba su imani da wannan abubuwan ba, su ya zai zama musu matsala. Kai bai zama abin nan ba.
An gane ko? Yanzu Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo da mutanensa zai nufi Baitul Maqdis. Allah ya ce su shiga Baitul Maqdis. A lokacin wajibi ne su yarda da Annabi Musa alaihi salam kan cewa Allah ya umarce su su shiga. Wadkhulu al-ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Saboda haka dole ne su yarda da wannan umarnin da Allah ya bayar. Kai baka cikin su. Baka ma san an yi ba. Ni da kai duka. Sannan aka ce su shiga, shigar ita kanta, ba imanin su shiga, a shigar ita kanta, su aka sa. Udkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Wannan umarnin da aka annabi Allah ya ba Annabi Musa da mutanensa su shiga Baitul Maqdis ya shafe ni, ya shafe ka? Ya shafe ni, bai shafe ka ba. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Saboda haka imanin su shi zai sa su shiga, amma da yake imanin nasu mai rauni ne, Annabi Musa ya sha fama da su, ba su shiga ba. Ashahid a nan shine abin da aka wajabtawa mabiya annabawan da suka gabata, mu ba wajabta mana shi ba. A cikin shari'ar annabi abin nan Annabi Musa, shari'ar Yahudawa kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam, a sassauta musu wasu abubuwa, an haramta musu cin kitse saboda laifukansu. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qannuhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil. Saboda haka an haramta musu abubuwa daɗaɗa masu yawa. Ni da kai ba haramta mana ba, ko an haramta mana cin kitse, sai dai likitoci sai kakkaci kitse, amma dai Allah bai ce haramun ba ne. Wa 'ala alladhina hadu harramna kulli dhi dhufr wa min al-baqari wal ghanami harramna 'alayhim shu'umahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazaynahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Allah subhanahu wata'ala ya dalilin da yasa ya haramta musu kitse, ya haramta musu kitse, sai wanda yake ya lillike haka da naman, ba za a raba shi da naman ba, ko wanda yake cikin kayan ciki, kitsan da yake liƙe da kayan ciki shine Awal hawaya aw makhtalata bi azm, ko wanda ya gaure da katsi da kashi, shi kawai aka yi da su ci. Allah ce zalika jazainahum bi baghihim, wannan shine hukuncin da muka yi musu saboda zaluncin su. To kai ma kuma in kai wa Allah laifi sai jarrabe ka da wani likita ya ce kakka. To saboda haka Allah ya wajabta musu abubuwan da bai wajabta ma wannan al'umma ba. Imanin su da wannan abubuwan, kai baka da wannan imanin nasu. Kai baka da wannan imanin nasu. Saboda kai a lokacin ma ba kai ballantana a yi magana da kai. Yanzu kuma da aka zo ana magana da kai, magana ba ta shafe ka ba. An gane?